Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin kallon irin gagarumin nasarori da kuma irin ci gaban da ƙasar ta Nijar take samu. Jim kaɗan dai bayan kifar da gwamnatin fararen hula ƙarƙashin jagorancin Muhammadu Bazoum da sojoji suka yi ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahman Tchiani, yayin da suka hamɓarar da gwamnatin Muhammadu Bazoum a ƙasar ta Nijar. Sai dai bayan kifar da mulkin, ƙasashe da dama sun yi Allah wadai, amma kuma halin da ake ciki yanzu da ƙasashe da dama sun fara marawa ƙasar ta Nijar baya, yayin da ƙasar China, Mali, Burkina Faso, Turkiyya da dai sauran wasu ƙasashe har da South Korea suka fara maganganu akan ƙasar ta Nijar. Sai kuma uwa uba ƙasar Rasha ta ma dai za ta kulla ƙawance da ƙasar ta Nijar kamar yadda ta kulla da ƙasar ta Burkina Faso. Sai dai kuma yanzu dai 'yan Nijar da dama suna ci gaba da kiran sojojin da suka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum da kada sake su aminta da Muhammadu Yusuf, shi ma kamata a kama shi a tsare kamar yadda aka kama Muhammadu Bazoum. Shin masu sauraro, kuna ganin ya dace sojoji su ci gaba da mu'amala da Muhammadu Yusuf, ko kuma a'a kawai su rabu da shi, ko kuma a'a su dafe shi? Sannan kuma masu sauraro, zariya mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayin, musamman ma idan 'yan ƙasar ta Nijar ne ku. Shin kun yi farin cikin da jakadan ƙasar ta Faransa ya bar ƙasar ta Nijar? Kuma kazalika kuna farin ciki idan ƙasar ta Faransa ta yanke duk wata hulɗa da kuma alakarta da dangantakarta da ƙasar ta Nijar? Shin kuna farin cikin hakan, ko kuma a'a kuna buƙatar a dawo da Bazoum kuma a ci gaba da mu'amala da ƙasar ta Faransa, ko kuma a'a kuna buƙatar a dawo da Bazoum ne amma a datse mu'amala da ƙasar ta Faransa, ko kuma a'a kuna son sojoji su ci gaba da jan ragamancin shugabancin ƙasar ta Nijar? Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ce ta mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Su fito su yi bayanin wannan juyin mulki. Wannan juyin mulki ko Cani bai ba sai an yi shi. Cani ya san da wannan zancen. Wato 26 ga watan jiya ne aka yi juyin mulki ko? To da an kai 28 ga watan jiya ba a yi juyin mulki ba, ina jin hasu Canin da babu su. Shi Cani ya san da wannan zancen. Wato tushen juyin mulki, abin da ya kai wannan juyin mulki, Zakari, matsala ce ta tsakanin Faranshi da sojoji na ƙasanmu. Zakari, a wani lokaci Modi yana ji yana matsayin shibirta major na soji na ƙasar nan gaba ɗaya. Wato akwai sojoji waɗanda suka tada ma da hankali da cewar wannan rigima da ake tsakanin shugabanninmu da na Mali ya kawo musu matsala wurin yaƙi da ta'addancin. Sukan ga 'yan ta'adda su zo ga su, in suka taɓa su sai shiga Mali, ba su da uzunin shiga Mali saboda akwai matsala tsakanin shugabanninmu da shugabannin Mali. Da suka matse shi da wannan magana, suka tada mai hankali, a matsayin shi na shibirta major, hafsan sojoji na ƙasa Na wancan lokaci, shi ya je tar da Bazoum, ya nuna ma Bazoum ga matsalar da ke akwai, sojoji waɗanda suke yaƙi da ta'addanci fa suna neman a san yadda za a yi a samu dama su rinka shiga cikin ƙasar Mali suna bin 'yan ta'addan nan.
lokaci.
Shi da kanshi shi Bazoum shi ya nuna ma Modi cewar ya je a matsayin shi na soji, shugabannin soji ne, ba mamaki ya samu Wannan alhurma.
ya ciyo kansu.
Da maganar kilo 10 ne aka ta di kilometer ne ake so shugabannin Mali su ba da. Shugabannin Mali suka ba Modi kilo 40, cewar sun ba shi dama, sun ba sojojinmu dama su shigo har kilo 40 na Mali bisa kan yaƙi da ta'addanci. Bayan ya zo ya koma, ya zo da takardu da tsarin da aka yi, ya tahi wurin radda zai tahi ya tarda sojojin masu yaƙi da ta'addanci, sai suka yi karo da 'yan ta'adda. Wani 'yan ta'adda har da shi Modin aka bi su. Da aka bi su aka kashe na kashewa, aka kama na kama. Cikin kama an kama 'yan horon shi guda biyu, an kama mutanen horon shi guda biyu a cikin 'yan ta'addai. Wannan 'yan horon shi guda biyu da aka kama su suka kawo wannan shugaban hafsan sojoji, shabarta major na horon shi, wannan zawar da ya nan Nijar. Magana wannan su mutanen na horon shi ne da aka kama cikin ta'addanci, shine ya kawo shi. Suka sa pression, suka matsa cewar hal wannan wakilin shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya shi ya busa wannan zancen ne ya zo na wannan kal a gwada su ko a hanyar réseaux sociaux ko a télé, kal a gwada wannan 'yan horanshin da aka kama a cikin ta'addanci. Duka munahuci ne ake a cikin ƙasashen namu. Wannan matsala ita ta kawo aka sa matsatsi.
Dole Bazoum ya sake su saboda sun matse, sun ta da hankali cewar ya an sake su, aka sake su. Bayan an sake su kuma su horon shi su suka nuna cewar kar a bar mu da a matsayin shugaban sojoji, aka cire shi. Aka kuma suka nuna cewa kar a bar shi a ƙasar ma, wanda aka maida shi ambasada na wata ƙasa can ƙasashen Larabawa. To ana cikin wannan abu ne sauran soji waɗanda suke ganin a to wani abun akwai matsala, sun yi niyya su ma wannan sojoji su birkitar da wannan mulki. Cani ya gano akwai matsala wadda za a yin shi kanshi da shi da wanda suke zancen Bazoum da Isuhun da kowa ba mai huta daga cikinsu. Allah ya ka sauƙi, aka yi wannan Cani ya yi wannan juyin mulki, ba a kashe ko kaza ba. Su sojin suka samu haɗin kai tsakaninsu, suka haɗa kansu yayin suke tafiya da ƙasai. Duka zance ne wanda su ba sa iya bai saboda a dokokinsu na soji da tsarinsu na soji akwai abin da ba su iya hutuwa su haɗi. Ka Nura? To shine duka mutane suke ta shaci haɗu, kowa yake faɗin abin da ya ga dama. Wato in banda ƙasar mu tana da ƙarfin roƙon Allah, an daɗe ana cewa a samu zaman lahiya, Allah Ubangiji ya kawo mu kwanciyar hankali. Da aka kai 28 ga wata, Cani bai wannan juyin mulkin ba na 26 ga watan jiye. To da kurin Allah kaɗai san abin.
A jamhuriyar Nijar kuwa, da sanyin safiyar Larabar da ta gabata ne jakadan ƙasar Faransa a Nijar ya fice daga ƙasar bayan da shugaban Faransa Emmanuel Macron ya amince da janye jakadan nasa. Hakan dai ya haifar da mayar da mabambantan ra'ayoyi a ƙasar. Wakilinmu ne mai Salisu Bukari ya jiyo mana ra'ayoyin 'yan ƙasar, ka kuma rahotonsa.
Tun da daga ranar 25 ga watan Agusta ne dai da ya gabata, sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar Nijar suka baiwa jakadan ƙasar ta Faransa wa'adin kwanaki 2 ne ya fice daga ƙasar. Sai dai shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce san ba za ta sabu ba, domin kuwa shi bai yarda da sabon hukumomin na Nijar a matsayin halastattu ba. Sai dai kuma bayan da aka kwashe kimanin tsawon wata guda na shiga kafar wando guda tsakanin hukumomin na Nijar da na Faransa, da ƙarshe dai shugaban na Faransa ya lashe amansa, inda ya amince da janye jakadan shi da ma sojojin ƙasar ta Faransa da ke jibge a ƙasar ta Nijar. To koya 'yan ƙasar ta Nijar suka ji da wannan labari na ficewar jakadan na Faransa daga Nijar?
Ya daidai ma bai tai ba. Da tun lokacin da muka ce ba mu so mu gane shi a nan Nijar nan ƙasar mu ne, ya kamata a ce ya tattar kayan shi inda duka ya tayi. To amma tun da ya tayi yanzu a mai da hankali, ko da ya tayi ba a san ba abun da za su tai su yi niyya su zo kuma da wasu abubuwa.
Ai dan mu ne ake gai, mu matasan nan gaba mu ne za mu jin daɗin wanga abun da suke gai, saboda ana so a gyara hulɗa ne ta ƙasar mu da ƙasashen na waje. Duk ƙasar da za ta zo ta ɗauke mu da daraja, ta ɗauki arzikin mu da daraja, ƙasar mu ta samu ta tallafa mana yadda za mu samu ilimi kuma ta ba mu aiki.
Tun dai dama mutane da dama suka jima suna jan hankalin 'yan ƙasar ta Nijar, musamman ma duk waɗanda suke da kishin ganin ƙasar ta Nijar ta samu cikakken mulkin kai daga turawan mulkin mallaka irin su Faransa, inda suke cewa ko da ma jakadan ya tafi da masojojin, to dole fa sai an buɗe idanuwa ko ina, kamar yadda Sumail Ahmadu, wani ɗan siyasa, ya tsokaci a kai.
Kar mu mance da su wane ne muka yi wannan rigima kuma da su wane ne muke ci gaba da wannan rigima, saboda sharin horon shi da kuma makalkashiya irin ta horon shi, to shi kanshi sai an tsaya an ɗauki matakai na gaske ta yadda za mu yi mu tsare wannan kokowa da muka yi da kuma su kansu soji. To wannan shine abin dubawa, ba mun raba na cewa mun kori jakadan horon shi ya tahi mu yi tsammanin a mun yi galaba da sauran rina a kaba.
Sai dai da yake magana kan wannan batu, Malam Nasiru Saidu, shugaban ƙungiyar Muryar Talaka kuma mai sharhi kan harkokin siyasar duniya, ya ce dole ne Nijar ta yi hulɗa da dukkanin ƙasashe, amma kuma hulɗa ta mutunci da girmamawa.
Babu wata hulɗa wadda muka iya mai da su a yanzun nan sai sun kwashe ya nasu ya nasu gaba ɗaya sun bar mu na ƙasanmu. Lokacin da suka koma gida suka yi tunani da mu ƙasa ce mai inci, lokacin sai a zamna a yi sharuɗa na diplomasiya da su kamar yadda muke da kowace ƙasa. Ba mu ware kanmu ga kowace ƙasa, ba mu yadda mu ci zarafin kowace ƙasa, kuma kowace ƙasa ta duniya ta ƙare cin zarafinmu a yanayi wanda sojojin nan suka ɗauka, a yanayi wanda talakawan ƙasar nan suka gane a yau.
Ya zuwa yanzu dai masu fafutuka a Nijar ɗin sun ce suna ci gaba da samun ƙwarin gwiwa na kokowar da suke yi, wadda sannan a hankali take samun sakamako ba tare da wani tashin hankali ba. Wanda halin yanzu ma aka samu halartar 'yan fafutuka na Afirka waɗanda suka zo ƙasar ta Nijar daga sassa daban-daban domin kamawa al'ummar ta Nijar kokowar da take yi ta neman samun cikakken 'yanci da komawa kan cikakken tafarki na mulki cikin adalci wanda kuma zai amfani 'yan ƙasa.
Ta gaida Salisu. To bari mu je ga Kamaru, inda ministan sadarwar ƙasar René Emmanuel Sadi ya yi gargaɗi game da raɗaɗin da ake yadawa cewa ƙasar na iya fuskantar juyin mulki.
A daidai lokacin da ake fama da matsalar a ƙasashen Afirka. Wakilin Zakar Sado na ɗauke da ƙarin bayani.
A cikin wata sanarwa da kakakin gwamnatin ƙasar ya fitar, ya bayyana Kamaru a matsayin ƙasa ta masu bin doka da oda, tare da barazanar kamawa da hukunta masu hasashen juyin mulki a ƙasar. Saboda haka gwamnati ta buƙaci mutane da su yi takatsantsan don kada su yaɗa jita-jitan juyin mulki da kuma hasashen makomar Kamaru, laban da zai iya tayar da zaune tsaye a ƙasar, inji shi. Tun bayan da sojoji a Gabon suka ƙwace mulki daga hannun Ali Bongo a ranar 30 ga watan Agustan da ya gabata, masu sharhi kan shafukan sada zumunta ke ci gaba da ƙara nuna yiwuwar juyin mulki a makwabciyarta ƙasar Kamaru. Duk kuwa jin kaɗan bayan juyin mulkin Gabon, Paul Biya ya sauya jami'an tsaron fadarsa. Yonji Kam, ɗan jarida kuma mai sharhi kan lamuran suka danganci siyasa a Kamaru, ya ce fitowar kakakin gwamnati na da alaƙa da fargaba.
On peut y voir un vent de panique au sein du gouvernement qui pourrait laisser penser qu'ils ont des choses à se reprocher, qu'ils redouteraient une action, redouteraient une action de ce genre.
Ana ganin fargaba cikin zukatan gwamnatin Kamaru, hakan na nuna da akwai abin da suka yi da ba daidai ba, wanda zai iya kaiwa ga aikata makamancin haka. Mai magana da yawun gwamnatin Rene Emmanuel Sadi ya bambanta tsarin siyasar Kamaru da kuma ɓangaren zamantakewa a tsakanin al'umma da na ƙasashen da sojoji suka hamɓarar da shugabanni. To sai dai ya manta cewa ƙasa ɗaya ce ta mulke su, ita ce Faransa. Duk matsalolin na da alaƙa da durƙushewar tattalin arziki, kamar yadda Abdulaziz Munde Jimbam, mai fashin baki akan harkokin siyasa, ya shaida wa DW.
Ces questions interpellent l'ensemble des Africains sur la manière dont nous pourrions effectivement avoir cette pensée coloniale, de nouveaux rapports avec les institutions coloniales sur partenariat transparent et cohérent, de sorte que plus connaître les scories du passé.
Waɗannan matsalolin sun shafi ƙasashen Afirka akan alaƙar su da waɗanda suka yi musu mulkin mallaka, da kamata ya yi a sake sabon tafiya da sabon tsari akan yarjejeniya na haɗin gwiwa wanda kowa zai ci moriyarta, wanda zai samu manta abubuwan da suka faru a baya. Ko da yake masana sun dace cewa juyin mulki baya taɓa sa ƙasar ci gaba, sai dai ya maida hannun hagu baya. A ɓangare guda kuma juyin mulkin da sojoji suke yi ka iya zama wata dama ga gwamnatin ƙasar na yi wa kanta karatun ta nitsu kan yanayin shugabancinta, musamman ta ɓangaren mutunta demokradiyya.
Un climat de sérénité serait supposé
Kawo sauyi kan tsarin shugabanci zai samar da kwanciyar hankali da annishuwa.
Il n'est pas normal que dans un pays comme celui-ci, on serait supposé aussi une étape nationale.
Bai dace ƙasa kamar wannan ba da wasu ɓangare mutane domin suna nuna ƙorafinsu kan abin da suka gani bai dace su tsinci kansu a kurkuku ba.
Il n'est pas normal que dans un pays comme celui-ci, on ait une partie de personnes, parce qu'elles ont revendiqué leurs droits civiques, se retrouvent en prison.
Comment l'argent public est dépensé de façon transparente et efficiente
Kuma ya kasance ana kawo haske akan yadda ake amfani da kuɗaɗen jama'a da jinkirin da ake samu na samar da ababen more rayuwa, domin kawai suna kan madafun iko suna abin da suka ga dama.
de la construction le rattrapage infrastructurel, industriel, une sorte d'hégémonie qui est conférée par le fait qu'ils détiennent le pouvoir d'administration à leur guise.
Shugaba Paul Biya, wanda ya baiwa shekaru 90 baya, ya tsallake rijiya da baya a yunkurin juyin mulki a shekarar 1984, ya shafe shekaru 41 yana mulkar Kamaru. Magoya bayansa na neman ya sake tsayawa takara a zaɓen 2025. A makon da ya gabata ne hukuma mai kula da kafafen yada labarai ta ƙasa CNC ta rufe wata kafar yada labarai da Post da ke kafe a yankin na Ingilishi na tsawon wata guda sakamakon neman jefa ƙasar cikin rikici, domin ta rubuta a babban shafin ta cewa mutum 66 na goyon bayan juyin mulkin sojoji a Kamaru.